Tunda bai ga Anas ba kuwa, to ya kawo mana isnadi da ya ce Anas, shi Anas da kansa shi ya ce hadamtun nabiyya sallallahu alaihi wasallam 10 sini, na yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hidima shekara 10. Wannan kuma an ruwaito shi da isnadi ingantacce. To kai ma wanda ka faɗa haka cewa ba haka ba ne, sai ka kawo isnadi ingantacce. Kuma Anas ibn Malik shine yake cewa dangane da shi da ƴan uwansa sahabbai, mun kasance muna gaya ma junanmu abin da muka ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba mu kasance mu ne masa ƙarya ba. Ba mu kasance mu ne masa ƙarya ba. Sahabbai ba sa danganta kawukansu zuwa ga ƙarya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sahabbai kenan da suka rayu da su. Kai ko da kake cewar Anas ƙarya yake ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, su wane ne suka gaya maka? Wanda suka yi zamani da sahabbai ne. Shi dai Anas ya ce sahabbai ba sa ƙaryata junansu. Saboda haka wanda yake da awar cewar wanda daga cikin sahabbai wato ƙarya yake yi, ya kawo sahabin da ya ce ƙarya yake yi. Saboda haka shi wannan in har shi malami ne, ya kawo mutum ɗaya daga cikin sahabbai ko daga cikin malamai da suka san tarihin masu riwayar hadisi wanda ya faɗa akasin haka. Wannan a masu
Sa'id al-Khudri ya kuma kawo hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Lil asafi shadid da mana na Aisha ta tashi su biyu ta soki. Ta ce Anas da Abu Sa'id yara ne ƙanana, ku daina gaskata su. To kun kuma hadisin Abu Talib na Abu Sa'id al-Khudri ne. Wanda shi kuma majruhi ne da riwayar na Aisha. Wani malami aka ce ya ce wani hujja ta kama an kawo ko sahabi ɗaya da ya ce ya masa hadisan Anas. Na ce Allah sarki. Saratu musharriqatan wa sirta mugarriban shattana baina musharriqin wa mugarrib. A ce na Aisha da isnadin Buhari da Muslim ta ce hadisa, ta ce Anas yaro ne, ku daina gaskata shi. Ko kuma malamin hadisi da farin gemu yake cewa akwai mutum ɗaya kawo su sabai ba sa karyata junansu. Wai Anas ya ce Musa bai ba ma karyata. Wannan magana zaka bashi mabudin aljanna, wallahi ba zai iya kawo ta ba. Anas ɗin da nake kawo muku ya faɗi waccan magana, an je gun sahabbai sun Ibn Umar me ya ce? Wahila Anas ya ce molan kai muku. Ya ce an irami da haji da umara, ya ce ko kaɗan da hajji kaɗai aka yi, yaro ne shi molan kai ki. Abu Musa al-Ash'ari ba Anas ba, garamin yaro da yake faɗa kaza sadda Annabi rasu bai da hankali. Haka na Aisha ta faɗa, kuma haka waƙi iya nuna da shaidar bakinsa. A bakin Khaibar yake faɗa, a irin shace faɗan da yake ma a Khaibar yake cewa shekara ana gulamul lam rahaqtul hulum, shekara 9 kenan zuwa 10. Har na kawo muku asnan lissafin shekaru a larabci, tun daga haifar, tun yaro yana jariri yana tayi har marhalar ƙarshe na gaya muku sunayensu a larabci daidai da ka'idar yaren masu hai'a. Shekararsa 9 ko 10 da bakinsa yake faɗa, shekara ta 7 kuma da hijira, ya rage shekara annabi 3 annabi ya rasu. Kuma yana Bukharin nan gurin gulamun raqatul hulum. Ibn Hajar sai gudu yayi, sai gudu ya muka tabin sa, ya zaka fasa? Ya ce shekararsa 10 sanda annabi ya zo Madina. Yau gashi annabi ya shekara 7 a Madina, maimakon ya ƙara gaba ya riba sai ya baya, maimakon ya zama ɗan 17 sai kuma ɗan 9 ko 10 da bakinsa kuma da Bukhari. Ibn Hajar ya ta gudu karta. To yanzu waye zai iya kwatar wannan mutum? Haka cewa ni zan kawo hujja. Su masu saura shi yasa suke ina ca na gaban nan ce ku a hankali, na gaban ku duk a shakka suke wallahi. Yanzu wanda ya ji karatu na ya ji wannan amsar da wannan mutumin ya ba, ai dole tausaya. Ni ake nema da hujja kan cewa Anas bai hidimar ma'aiki ba, ina wajen hujja ta 110. Kana cewa ni hujja ake nema, hujja ta 110 nake, kowace ɗaya dala da goron dutse ce. Hujja kaza tana Musa, hujja kaza, na je har 110 gana cewa in kawo maka hujja ta cewa bai hidima, kai kawo min hujja ya hidima. Sabai ba sa karanta jinsu. Abu Musa al-Ash'ari ya ce ya sallama ya tafi, Umar ya ce ku waye ya sallama? Aka ce Abu Musa. Kai su dan gaba, ya ce ku kira shi. Ya kai sallama na ji ka baka jira ni ba. Ya ce annabi ne ce an kai sau uku ba amsa ba ka tafi. Ya ce to ko ka kawo hujja shaidar da zai shaide ka ko in zane ka. Ashe suna karyata junansu. Sai da ya kawo shaida yana Bukhari. Hadisai suna nan rututu, in zan kawo irin tuhumar take tsakanin sahabbai da a junansu da rashin yadda da kuma tabbata ƙarya tsakaninsu. Wannan alkur'ani ya sauka ya ƙaryata. Aya sai na kawo muku 460 da wani abu.
Kawai sahabban da suka zauna ma aka je aka juya an yi sata, suka dora wa Bayahudi, suka ce Bayahudan ne, aka je gaban Annabi. Qur'ani ya sauka ya la'ance su, ya tona asirin su. Yana Qur'ani ana karantawa. In ja'akum fasiqun, ba ƙarya ya zo yayi mutane ba su ji ba su gani ba. Za a je afka musu da yaƙi, Allah ya ce fasiki ne, bayyanu an tusibu qauman bi jahala, ƙarya yake da nassin Qur'ani kace ba sa ƙarya, ƙarya to Allah ya yi ƙarya in dai su ba sa ƙarya, Allah ya musu ƙarya. Ayoyi nawa na kawo kan irin wannan? Ga sunan rutututututu. Kai kawo gurin da aka wannan kalma daga wadawai Musa bai ba ma ta juna, a gun ya kirkira a basa gu ya ƙuri. Ka kawo ta wannan kalmar da ya ce wai Anas ya ce Musa bai ba ma ta juna, ina son ka kawo mun gun da Anas ya faɗi wannan, duk littafin nan zo ka ɗibe su. Na kuma sa su a bonanza. Ku duba da yadda nake kan tafi da wannan waje. Wargin ai wuri shi kai, kuma nan yamsu gudana yake, ko dan su sai su sayan katuwar mota. Ai ba aje su za su yi, wanda duk aka ba wannan za ka gan shi gobe da jif yana yawo, zai je sai jif. Akwai wani wanda ya ce wa zai mun raddi, suka sai mai littafai ta lissafi, suna gama kaimar ya je ya zagaye dole ya loda a kanta, ya je karyar da su, ya je sai mota. To ga su, kawo mun gun. Ina ga magana da ka, ina hujja ta 100 da kaza ka shaci abu daga wai mu ana ya ce mu ba mu karyata junanmu. Akwai masu karyata junansu irin sahabbai. Ai sahabbai iri biyu ne yadda annabi ya faɗa, ko kun ki ko kun so. Zaman musuluncin ma lafiya a yadda haka ne. Qur'ani aya kusan 500 duk ta raba su. Na kawo ayoyin nan kuma na muƙabalauci a kawo mun aya ɗaya ta ce duk adalai ne, ba ita har yau. Kai hadisi ma na ce a kawo mun babu. Aka si za ku ta gani. Lai zadan rijalan an haudi yawmal qiyama. Fa qulu ala lahum innahum ashabi wa qalu innahum qad baddalu ba'daka fa qulu fasuqan. Kenan annabi ƙarya yake da faɗi wannan. Za a zo da mutane in ce sahabbai na ne, a ce sun canja bayan ka, in ce ku yi nesa, kenan ƙarya ne yake ma'aiki. Duk yana littafan nan gaba ɗaya. Za a zo da wasu sahabbai za a kora su wuta, ƙarya yake kenan. Wal iyazu billah. Jama'a gurguje, na ja lokaci, amma dai ƙarshen zance shine.